A cikin shirin namu ne za ku ji cewa ɗazu-ɗazun nan daidai kotun kolin Najeriya ta ayyana Abba Kabiru Yusuf a matsayin halastaccen zababben gwamnan jihar Kano.
Yau waɗannan alƙalai masu daraja, masu mutunci, masu son ci gaban Najeriya sun yi Allah wadai da zaluncin da aka yi mana a kotun farko ana kotu ta biyu, da rashin duba ƙa'idoji da ya kamata a duba, har suna yin gargaɗi ga ƙananan alƙalai da cewa su ji tsoron Allah.
Injiniya Abba Kabiru Yusuf kenan. Za mu je Kano don jin halin da ake ciki. A Nijar kuwa har-haren ta'addanci ne ke ƙara ta'azzara, laron da kai ga fadar mulkin gwamnatin ƙasar, wato ya mai babban birnin ƙasar. Za mu je Ghana don jin yadda masu motocin haya suka yi ƙarin kuɗaɗen ɗaukar matafiya. Waɗannan da masu suna tafe, amma bari mu fara da labaran duniya tare da Abdullahi Tanko Bala.
DW labarun duniya.
Isra'ila ta yi watsi da zarge-zargen kisan kare dangi a Gaza da Afirka ta Kudu ta yi mata a kotun duniya da ke Hague. Kotun ɗaukaka ƙara a Najeriya ta tabbatar da nasarar Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano. Shugaban Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya ce har-haren Isra wato har-haren Amurka da Birtaniya a kan 'yan Huti ya wuce gona da iri. Kotun koli a Najeriya ta jingine hukuncin kotun ɗaukar ƙara inda ta tabbatar da nasarar zaɓen gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Alƙalan kotun su biyar a yau Juma'a sun yi itifakin cewa kotunan baya sun yi kuskure wajen zabtare ƙuri'u 165,616 daga cikin ƙuri'un da gwamna Abba Kabir Yusuf, wato Abba Kabir Yusuf, ya samu a zaɓe. Haka kuma kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Inyang Okoro ta ce batun cewa Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne batu ne na kafin zaɓe. Ya ce bisa tanadin kundin tsarin mulki na wato sashi na 177 da kuma 134, Abba Kabir Yusuf shine cikakken alastaccen zaɓen wato zababben gwamnan jihar Kano. Isra'ila ta yi watsi da zarge-zargen da Afirka ta Kudu ta gabatar a kotun duniya da ke Hague da ke cewa abin da take aikatawa a Gaza aniya ce ta kisan kare dangi. Mai baiwa ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila shawara kan harkokin shari'a Tal Becker ya ce babu tushe a ikirarin da Afirka ta Kudu ta yi kuma cin fuska ne. Ya shaida alkalai a kotun cewa Hamas ita ce ke da alhakin ukuba da halin kunci da mutanen da yaƙi ya ritsa da su a Gaza. Yana mai cewa Isra'ila tana yaƙi ne da Hamas amma ba da al'ummar Falasɗinawa ba. Ya ƙara da cewa Isra'ila ta yi amfani da 'yancinta ne na kare kanta daga harin da Hamas ta kai mata tare da wasu Falasɗinawa masu tsatsauran ra'ayi a ranar 7 ga watan Oktoba da suka hallaka mutane 1,200 da kuma garkuwa da wasu 'yan Isra'ilan 250 waɗanda rabin adadin har yanzu ba a sako su ba. Wannan dai shine karan farko da gurfanar da Isra'ila a gaban kotun duniya kan zargin kisan ƙare dangi. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ce hare-haren da Amurka da Isra'ila wato hare-haren da Amurka da Birtaniya suka kai kan 'yan Huti a Yemen sun wuce gona da iri. Yana zargin Amurka da Birtaniya da neman mayar da tekun Bahar Maliya wani fagen daga. Hare-haren na Amurka da Birtaniya na zuwa ne a wani matsayi wato a matsayin ramuwar gayya ga hararen da 'yan Huti suka kai kan abin da suka kira hari ga jiragen ruwa da ke da alaƙa da Isra'ila. Erdogan da gwamnatinsa sun sami rahotanni daga kafofi da dama cewa 'yan Huti suna aiwatar da matakai ne na kare kai da kuma mayar da amsa ga Amurka da Birtaniya. To labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. China ta ce sojoji da ƙungiyoyin Myanmar wato ƙungiyoyin 'yan tawaye a Myanmar sun amince su warware saɓanin da ke tsakaninsu ta hanyar tattaunawa. Beijing dai na nuna damuwa kan tasirin rikicin akan 'yan ƙasar China. Ma'aikatar harkokin wajen China ta faɗa a yau Juma'a cewa ta shiga tsakani domin samun tsagaita wuta nan take tsakanin sojojin Myanmar da ƙungiyoyin sarika noke da suke faɗa da Myanmar. An gudanar da tattaunawar ce a birnin Kunming na China a ranakun Laraba da Alhamis da suka gabata, kuma ɓangarorin biyu sun amince su tsagaita wuta, a cewar mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen China Mao Ning.
Dubban magoya bayan jam'iyyu a Taiwan sun gudanar da taron gangami a yau Juma'a yayin da 'yan takara ke yaƙin neman zaɓe a ranar ta ƙarshe gabanin zaɓe a Taiwan da China ke kashedin cewa ka iya kaiwa ga haifar da yaƙi akan tsibirin. China tana ikirarin cewa tsibirin mallakar ta ne. A gobe Asabar ne za gudanar da zaɓen wanda ƙasashen duniya suka sa ido a kansa. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
Ta gaida Abdullahi Tanko Bala da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To nan gaba yau za mu kawo muku shirin sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar Afirka da dandalin matasa har ma da ji ka ƙaru. To amma bari mu fara da tarayyar Najeriya, inda ɗazu-ɗazun nan ne kotun kolin Najeriya ta ayyana Injiniya Abba Kabiru Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin halastaccen zababben gwamnan Kano, bayan jimawa ana kai ruwa rana da zaman jiran sakamakon hukunci. Wakilinmu na Abuja Ubale Musa ya halarci zaman kotun, ga kuma rahotonsa.
Ra'ayi dai ya zo iri guda tsakanin ɗaukacin alƙalan kotun kolin guda biyar cewa kuskure ne babba kwashe ƙuri'u 165,616 da kotunan baya suka yi. Cikin wani hukuncin da ya ɗauki tsawon kusan awa 2, kotun a ƙarƙashin mai shari'a John Okoro ta tabbatar da zaɓen gwamnan jihar Kano. Jihar Kano dai ta ɗau zafi a cikin faɗuwar gaba da ma tunanin rikici. To sai dai kuma gwamnan jihar Abba Kabir ya ce zafin na zaman na murna, ba wai ta da hankalin al'umma ba.
Yau waɗannan alƙalai masu daraja, masu mutunci, masu son ci gaban Najeriya, waɗanda suke so su riƙe wa hanyoyi wanda za a dinga wa al'umma adalci wajen hukunci in an cuce su. Kuna da ji abin da suka faɗa. Gaba ɗayansu su biyar sun yi Allah wadai da zaluncin da aka yi mana a kotun farko, sun yi Allah wadai da zaluncin da aka yi mana a kotu ta biyu, sun yi Allah wadai da rashin duba ƙa'idoji da ya kamata a duba. Kuma a ƙarshe ma har suna yin gargaɗi ga ƙananan alƙalai da cewa su ji tsoron Allah su kuma fito su yi dinga yin abin da ya kamata, domin kada su ci gaba da lalata martaba da mutuncin kotu a Najeriya. So da haka muna cike da farin ciki, muna murna, muna kuma yin godiya ta musamman ga waɗannan alƙalai. Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙarfi na yin adalci ga al'umma na wannan ƙasa tamu.
Ta ɗau zafi a yanzu, me za ka yi ka sauke ta ta yadda kowane ɗan Kano da na ɗan NNPP da APC da wanda baya siyasa ma zai ɗauka shi ɗan Kano ne kuma zai tinƙaho da kai?
Dole ta ɗau Kano ta ɗau zafi, domin al'umma sun shiga wani hali mawuyaci. Al'umma sun fito sun zaɓi abin da suke so. Al'umma sun yadda suka shiga firgici saboda abin da ya faru. Wannan yanayi da kake ji kake faɗa Kano ta shiga yanayi ne na murna, yanayi ne na godiya ga Allah subhanahu wata'ala ya amsa addu'o'insu.
Babu dai wakilan jam'iyyar APC a cikin zauren kotun, a wani abin da ke zaman alamun ilimin abin da ke tafe tun ma kafin ranar ta hukunci. To sai dai kuma ko bayan jihar Kano, kotun ya zuwa ranar yau ta kuma tabbatar da zaɓen gwamnonin Lagos da na Bauchi. Bala Abdulkadir Muhammad dai yana zaman gwamnan Bauchin da kuma ce a shirye yake rungumi ɗaukaci na masu adawa a jihar.
Gwamnati ta kowa ne, da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba yana da haƙƙi, kuma mu mun san wannan, shi yasa kullum abubuwan da muke a Bauchi muna yin sa ne bisa adalci da ganin cewa talaka shine shugaba, shine ya zaɓe mu kuma shi ya zaɓi wancan, sai dai kuma wanda suka zaɓe mu ne kawai suka fi yawa.
Da karamar kotu zuwa wannan kotu, akwai lokacin da kai ji ɗarɗar cewa kila kotu ba za ta baka zaɓe ba?
Kwarai da gaske, ai duk wanda yake musulmi ne kuma yana tawakkali ya san cewa akwai kaddara da zai hau kansa, komai soyayyar da ake masa ya kasance alkali ya ce ai ga wani, ai yanzu ma sun faɗi abubuwa da yawa, sai dai Allah ya sa dai gaskiya ta yi gaskiya. Shin Allah ya ce ja alhaq wa zahaqa baɗil inna baɗila kana zahuqan.
Sababbi na hukuncin dai sun kawo ƙarshen gwagwarmaya mai zafi ta siyasa da ta ɗauki hankali ciki da ma wajen tarayyar Najeriya. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To don jin halin da ake cikin zaka a birnin Kanon Dabo, na tuntuɓi wakilinmu Nasir Salisu Zango ta wayar tarho, wanda ya mana ƙarin haske kamar haka.
Na farko dai dama tun safe akwai jami'an tsaro a wasu sassa daban-daban na Kano. To amma sai bayan da aka zo dab da za a yi hukuncin, sai kuma muka ga karuwar jami'an tsaro, har ma an toshe waɗansu muhimman hanyoyi ba a wucewa, waɗanda suka shafi guraren da wasu muhimman ma'aikatan gwamnati suke. To wannan shi ya riƙa nuna cewa to aski ya zo gaban goshi kenan. To baya ga nan kuma aka zo kuma a kotun kolin tun kafin ta bayyana mutane suka fara murna, suka fara kuma yin zazu Da babura da motoci akan titi, irin guje-gujen nan dai da ake yi. To kuma kaga tun daga wannan mutane da yawa sun fito kan titina suna ta murna. Kuma tun kafin nan dama kowane ɓangare ya ɗebo mutanensa, ma'ana yan APC sun ɗebo mutane har daga ƙauyuka sun shiga cikin gari, haka su ma jam'iyyar NNPP sun ɗebo mutanen su daga ƙauyuka sun shigo cikin gari. Dan akwai a inda na zazzagaya na ga inda jami'an 'yan sanda ma suke hana taruwa, suke tashin mutane sun gansu a guri a cinkusu sai a tashi su matsa su bar wannan gurare.
Babu wani yunkuri kenan na tayar da tarzoma duk da cewa suna taruwa ɗin kenan?
Eh, a gaskiya Abdulkarim, ba za a ce babu yunkurin tayar da tarzoma ba. Daga yanzu aka faɗa haka an yi saurin faɗa. Tunda kaga yanzu ne aka bayya wannan sakamako ya tabbata cewa wani ɓangaren ba su samu nasara ba, wani ɓangare kuma sun samu nasara. To yanzu dole a jira a ga su ɓangaren da ba su samu nasara ba yaya za su yi. Ka san babban matsalar da take faruwa idan aka ce su yan NNPP sun fito yin murna saboda su ne suka ci, su kuma yan APC kaga su ma suna nan tunda sun yi shirin su tun wajen kwana 3 da ya wuce, sun yi shiri, sun sai sababbin huluna da suke nuna da tambari na jam'iyyar su. Zaka ga da alamun irin hulan nan wata shugaban kasa Tinubu yake sakawa, da kuma wata hula irin kamar kafiya naci wacce zaka ga yawanci magoya bayan suna sa, an mata rubutun "Gawuna is coming", da kuma irin waɗansu huluna da zaka ga an ɗan yi musu da ƴar izga haka. To kaga duk waɗannan sun riga su ma sun sa wannan ankon sun fito da niyyar watakila suna ganin cewa su ne za a ayyana a matsayin waɗanda suka fito, kuma sai abin ya zama ba a ayyana su ba. To kaga akwai haushi. Su kuma nan ɓangaren su ma sun fito yin murna. Kaga za a haɗu da waɗanda suke murna da waɗanda suke bakin ciki. Kaga wannan zai nuna kenan a kamar wuta da shiɓa kenan, abu ne da ba zai yiwu ba. To amma alhamdulillah dai zuwa yanzu jami'an tsaro suna ta yin sintiri.
To ya batun hada-hadar kasuwanni da shaguna da kuma ɗalibai zuwa makaranta da dawowa?
A'a Abdulkarim, babu. Ɗaliban ma da suka riga suka sha'afa suka fito makaranta gaskiya ba su sun dawo. Babu wata makaranta a yanzu dai a iya sani na a waɗannan makarantun da na zagaya a cikin birnin Kano, babu wata makaranta da aka buɗe ɗalibai suka yi karatu. Kai hatta ma ga shaguna fa, shaguna da suke sun yi titi, babu wani shago da ya buɗe a nitse. Abin da yasa na ce babu shago da ya buɗe a nitse, akwai shagunan da suka ɗan buɗe ƙofa ɗaya ba kamar yadda suka saba ba. Wasu kasuwannin an buɗe amma kuma babu mutane da suke zuwa hada-hada.
Wakilinmu na Kano kenan Nasir Salisu Zango. Kuna sauraron shirye-shiryen sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. To madalla. A jamhuriyar Nijar, taɓarɓarewar harkokin tsaro da ake fuskanta a bayan nan a cikin jihar Tillaberi na yaɗuwa zuwa yankin Yamai fadar gwamnatin ƙasar, inda a daren jiya wasu 'yan ta'adda suka kaddamar da hari a wani shingen jami'an tsaron jandarma da ke da ƙasa da kilomita 20 da birnin. Yanzu haka dai a cikin ƙasa da sa'o'i 48 'yan ta'addar sun kaddamar da hare-hare huɗu, inda ake fargabar mutuwar jami'an tsaro da fararen hula da dama. Sai dai har yanzu a hukumance babu wata sanarwa daga ɓangaren gwamnati. Wakilin Ma'ayamai Gazali Abdou Tasawa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Harin wanda 'yan ta'addan suka kawo kusa da birnin Yamai a daren na jiya sun kaddamar da shi ne a tashar bincike ta jami'an tsaron jandarma da ke a ƙauyen Laudu a nisan kilomita 17 da birnin Yamai a bisa hanyar zuwa garin Sai. Dokta Bunti Jallo, mai sharhi kan harkokin tsaro kana mazaunin yankin, ya yi mana ƙarin bayani kan abin da suka sani dangane da wannan lamari kawo yanzu.
Tun da jiya da dare wajen ƙarfe 8:40 ne waɗansu dan ta'adda sun ka kawo hari wajen poste de gendarmerie bisa hanyar Sai. A waɗannan dan ta'adda su samu har su zo kusga ganya mai su kawo hari, wannan ya ba mu mamaki. Amma kun san kwanakin baya sojawanmu bisa hanyar nan ko ina suke, amma an ka daga dispositif cin kenan an ka maida su cikin kancin su, sannan ne dan ta'adda sun ka samu dama sun ka kawo wannan hari.
Ko da shike rahoton cikin gida na wata majiyar tsaron yankin ya tabbatar da afkuwar lamarin da ma mutuwar fararen hula uku a yanda waɗansu mutane Biyar da suka hada da jandarma guda biyu suka jikkata. Daura da wannan hari kuma, ƙungiyar malaman makarantun boko ta SYNACEB ta shiga zama makoki bayan da 'yan ta'adda suka kashe ɗaya daga cikin malaman makarantar nan guda biyu da suka sace a makarantar ƙauyen Bakanta na gundumar Makalondi a watannin da suka gabata. Wannan kuwa ta hanyar yi masa yankan rago, kamar da yanda Malam Sharif Isufu, babban magatakarar ƙungiyar ta SYNACEB, ya mana ƙarin bayani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna cikin zaman makoki dangance da rasa wannan abokin aikinmu marigayi Abdurrahman Umaru ranar Laraba shekaran jiya kenan. 'Yan ta'adda suka dawo da wa'annan malaman makarantun nan a wurin da suka ɗauke su nan, kuma wannan wurin ne marigayin suka halaka rayuwar shi, sannan kuma suka sallami abokin aikin shi da Haruna Amadu.
Wasu labaran na daban na cewa sojojin sa kai na ƙauyukan yankin sama da 30 ne ake fargabar sun halaka a cikin wani ɗauki ba daɗi da suka yi da 'yan ta'adda a ƙauyen Chalkam na yankin Torodi. Kazalika ana fargabar mutuwar jami'an tsaro da dama a yankin ƙaramar hukumar Gote bayan da motar su ta hawa tana kiya da 'yan ta'adda suka ɗana kan hanya. Sai dai Dokta Abinci Jallo, mai sharhi kan harkokin tsaro a Nijar, ya bayyana dalilan da yake ganin sun yi dalilin karuwar hare-haren da ake fuskanta a baya-bayan nan.
Amma abin da muke gani bisa terrain, in kamar sojawan Burkina kamar sun kai hari suna buga ɗan ta'adda, ya kamata a ce namu da na Mali su ma sun ka tashi sai a gamu. Amma in sojan kasa guda kadai ne suna ta kokowa da ɗan ta'adda, wanda an kori, for example ɗan ta'addan da an kori daga Burkina Faso sai ya yi repli Niger. Wanda an kori Mali sai ya yi repli Burkina Faso ko ya yi repli Niger. Ya kai yanzu wata 2 ina ce mutane a yi hankali. Sojawan Farancin nan da sun ka ta kowa ya san Benin suke so su zamna, sun gamu da ɗan ta'adda, suna so daga Park National W a kawo muna hari. To gashi yanzu abin da ya faru.
Yanzu dai 'yan Nijar sun kashe kunne suna sauraron samun cikakken bayani daga ɓangaren hukumomin tsaron ƙasar ta Nijar kan takamaiman abubuwan da suka faru a waɗannan jerin hare-hare da 'yan ta'adda suka kaddamar a ƙasa da awoyi 48 a yankin Yamai da cikin jihar ta Tillabéri, inda ake fargabar mutuwar jami'an tsaro da kuma musamman fararen hula da dama. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To madalla, gaida Gazali, yanzu kuma sai sharhunan jaridun Jamus kan abubuwan da suka fara a nahiyar Afirka.
Za mu ɗauko sharhin jaridun da jaridar Allgemeine Zeitung, wadda ta mayar da hankali kan sakamakon zaɓen shugaba na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda shugaba Felix Tshisekedi ya samu nasara a karo na biyu na lashe zaɓen shugaban ƙasa da gagarumin rinjayen kashi 73 cikin 100 na kuri'un da aka kada. Jaridar ta ce tuni sauran shugabannin nahiyar Afirka irin shugaba Hage Geingob na Namibia suka taya shugaban na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo murnar sake lashe zaɓen a saƙon da aka wallafa a shafin sada zumunta. Shi dai shugaba Tshisekedi na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, wanda ya samu fiye da kashi 70 cikin 100 na kuri'un da aka kada a zaɓen. An samu fitowar masu zaɓe kimanin kashi 40 cikin 100, inda kimanin mutane miliyan 18 suka kada kuri'a lokacin zaɓen na watan jiya na Disamba. Kuma tuni kotun tsarin mulkin ƙasar ta tabbatar da sahihancin sakamakon zaɓen. Sai dai a ɓangaren 'yan adawa da suka shiga zaɓen na shugaban ƙasa, Moise Katumbi, hamshakin ɗan kasuwa, ya kasance a matsayi na biyu da kashi 18 cikin 100 na kuri'un, sai Martin Fayulu wanda ya samu kashi 5 cikin 100, sannan Denis Mukwege, likitan da ya samu lamban kyautar Nobel na zaman lafiya, ya samu ƙasa da kashi 1 cikin 100 na kuri'un da aka kaɗa. Idan muka tsallaka jaridar Die Tageszeitung, ta yi sharhi game da karuwar yara ƙanana mata masu juna biyu a ƙasar Jamhuriyar Benin, inda maganar mu'amala tsakanin maza da mata ke ci gaba da zama abin da ake kawar da kai a kai. Jaridar ta ce wata matashiya 'yar shekaru 24 da haihuwa tana neman kawo sauyi ta fannin, inda ta mayar da hankali kan matasa domin kare 'yan mata daga ɗaukan juna biyu da ba su shirya ba. Matashiyar mai suna Hermonion Kenun tana amfani da launuka wajen wayar da kan mata domin sanin lokacin al'ada da lokacin da ake iya ɗaukan juna biyu domin ɗaukan matakan kariya. Ana ganin matakin matashiyar yana ɗauke da muhimman bayanai da ke taimakon yara mata domin kare kansu a ƙasar ta Jamhuriyar Benin da ke yankin yammacin Afirka daga ɗaukan juna biyu.
Batun ƙwallon ƙafa na ƙasashen nahiyar Afirka da aka fara a wannan ƙarshen mako na daga cikin abin da suka ɗauki hankalin jaridar Frankfurter Allgemeine Zeitung, wadda ta ce galibin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasashen Turai sun saki 'yan wasa na ƙungiyoyinsu domin samun damar zuwa karawa a wasannin na Afirka. Sai dai jaridar ta ce tuni haka ke yin tasiri kan ƙungiyoyin na ƙasashen Turai da suke da 'yan wasa masu tasiri a nahiyar. Kuma haka ya zo lokacin da ƙasashen Asiya suka fara nasu wasan neman cin kofin ƙwallon ƙafa, inda a nan ma aka saki 'yan wasa, waɗanda duk waɗannan abubuwa ne da za su shafi wasannin lig na ƙasashen Turai.
Suleiman Babayo da sharhunan jaridun Jamus. Kuna tare da sashen Hausa na DW, kuma wannan ne ƙarshen jerin rahotannin da muke muku tanadi.